Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda muka sani, muna tare da babban shahararren mai maganin nan kuma basarake, Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu, Sarkin Mayun Najeriya, kuma shugaban majalisar sarakunan Mayu na Afirka baki ɗaya, wanda ya shahara wurin taimakawa al'umma ta ɓangaren abin da ya shafi lafiyarsu, tun daga lafiya na abin da ya shafi ciwo na jiki da kuma abin da ya shafi ciwo na kamun maita da kuma kamun aljanu da shaidanu da kuma abin da ya shafi irin wayannan abubuwa. Kamar yadda muka sani, yakan yi aikin shi ne ba tare da ya sa ido akan abin da za a bashi ko kuma abin da zai tara ba, wanda kuma cikin ikon Allah hakan ne yasa yake samun ɗaukaka kuma yake samun ci gaba. Kamar yadda kuka sani, shi shahararren ɗan kasuwa ne, sannan kuma mutum ne manomi wanda ba ya dogara da iya harkan magani ne kawai ba. Wannan harka ne kawai, kamar yadda ya saba faɗa, harka ne wanda ya gada a gurin mahaifin shi, mahaifin shi ya gada a gurin kakan shi, kakan shi kuma ya gada a gurin kakan shi, kuma ya ga duk da shi attajiri ne kuma ɗan kasuwa, bai kamata ya bari a wannan harka na taimakawa jama'a a ce babu shi a gidansu ba. Shi yasa ya tsaya ya jajirce domin ganin ya ci gaba da taimakawa al'umma kamar yadda zuriya suka saba yi. Kamar yadda muka gani, a yau ma muna tare da wasu bayan Allah, ko kuma in ce wata baiwar Allah wacce ta sha fama da rashin lafiya a baya, wanda an yi magani, an yi magani, amma ba a samu kanshi ba, rasa gane ma wani rashin lafiya ne ke damunta. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya haska mata gidan Dr. Shehu Sarkin Mayu, kuma aka yi mata kwatance ta zo ta same shi. Kamar yadda ta faɗa mana mu 'yan jarida, a cikin sati 3 cikin yardar Allah, Allah ya ɗauke mata wannan rashin lafiya da yake damunta wanda ta yi shekara da shekaru tana fama da shi. Kamar yadda ake faɗa cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, za mu so mu mata tambayoyi domin ta faɗa mana kuma ku ji daga bakinta.
Suna na Falan Besan. Daga Abuja na zo.
Ke Falan Besan daga garin Abuja. Za mu so ki mana bayanin menene yasa kika kawo wa mai martaba Sarkin Mayu wannan gagarumin kyauta da kika zo mushi da shi yanzu.
To, ni ɗin nan na yi ciwo wajen shekaru 2 da wata 4 ina fama. Tun 2019 June na fara ciwo. Mu je a kai ni nan, a kai ni wuraren magunguna daban-daban. Asibiti sun gagara, domin an fara daga asibiti ne. An je asibiti inda yake damu nan an yi gwaji, ba za a ga komai ba. Wuyana ba na iya haɗe abu. Kirji kamar an ajiye mini nauyin dutse. Kaina ba na magani, kamar mutum zan ganka kamar haka haka zan ganka kashi uku. To, ido ba gani. Ya zo ya fara min ma ba na magani kamar zan makauta. Na zo ina nan muka je asibiti aka yi mini test, babban test da ake yi MRI. Na kai an yi min MRI a kai, an yi CT scan a kai, ko mene a kan ba ga komai ba. Wuyan an yi CT scan, an yi MRI, ko mene ya sa ni ba na iya cin abinci kuma ba na iya haɗe komai. Ba an duba ba komai. Kirjin duk an duba ba komai, ciki duka an duba ba komai. To, daga nan aka ce ka akwai wannan ba na asibiti ba, mutane suke ta gaya mun. Aka ta nuna min wuraren magunguna daban-daban. In na je a bani magani, ina magani, na fara shan magani ba zai yi ba, jiki ya fara kamar ana abun nan, jiki ana kamar ana gasa ni, ba a cin abinci, ba a shan ruwa, ni dai ina nan ne kawai sai kuka da dare ba bacci. Haka ina nan daga zafi da dare ina tafiya ciki kamar ban da ciki, ciki na ya koma kirji. Duka ina nan empty ne, fanko ne kawai ne. Ba magana, ba murya, gabaki ɗaya ba na magana, domin ma ko na yi ba za a ci me ba ma muryan duka, ba magana gabaki ɗaya. Duk inda na je daga a ce kuɗi haka, takardun fili, na ba da takardun fili ya kai guda na wuraren mutane zan kai. In na je wurin addu'a za a ce ga wurin addu'a, in je na je za su ce mun ki ba da abin da ya fi ranki. To abin da ya fi rai ai ba ƙaramin abu ba, za ka ba da abin da ka san kake da shi ne da na ya fi abin da ya fi rai.
To a babban abu ne. Zan bayar su abubuwa na da nake sa a jiki duk na sayar da su. In na je wani wuri za a ce mun kawo kuɗi daga dubu na ɗari na kafin gama wanda zai mun addu'a. Karshen wurin da na je ɗin wurin wata mata ne. Da na je, mata ta gani ta ce wai nawa mayu ne suka kama ni kuma suna gasa ni, ta faɗa abin da yake damuna. So da muka je mun gama mu ganta, kafin mu ganta kuma sai dai in ba da 200,000. Sai na nema 200,000 ɗin sai na bayar. Mun je mun ganta, ta ce abun an aje a gidanmu ne, kuma sai mun ba da miliyan 3.
Ganin ta kurin 200,000 ta ba.
Sai na ba da ganinta, sai na ba da miliyan 3 da 500 kafin a je a cire abun da yake gida yake an sa mana a cikin gida, domin za a gama da yaran mamana duka. To yaran mamana ma biyar sun mutu, mu tara ne, biyar sun riga sun mutu. Sai gani kuma ina fama. To ina nan sai Allah ya yi mun taimako, sai wata kawana ta kira ni ta ce mun ga wani suna ta gani a Facebook, in buɗe sunan nan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Sai na buɗe Facebook, sai na ga abubuwan da yake yi. Sai na kira lambar, Allah ya da sai ya ɗauka lamba. Sai na gaya mishi ni ne a inda nake, gashi ina ciwo shekaru haka. Sai ya ce to in zan iya in zo. Na ce to. Shine na nema rana, yau ya kai sati 3. Shine na zo na gan shi, ya haɗa mun magunguna. Na sha magani yau, gobe, jibi, sai na ga kawai ƙarfi ya zo mun, na fara cin abinci kamar kara. Ƙarfi na zama gani nan.
Ta dawo mutum.
Na dawo mutum, don da na tsufa gabaki ɗaya. Zan nuna muku hotunan. In an gyara mun wannan abu, na gama lalace, ba ni ba, duka kashi ne ni. Da na zo nan, na zo ma magana ma da kyar nake yi. Yau na sati 3 da na zo nan.
Wato dai in za mu fuskance ki, anti, kin fi shekara 2 kina fama da wannan rashin lafiya.
Shekara 2 da wata 4.
Kuma kin je wurin masu magani daban-daban daban-daban, kin kashe kuɗi abin da ya fi. Amma da kika zo wurin Dr. Shehu Sarkin Mayu, a cikin kwana 3 sai kika fara jin sauƙi.
Na samu kaina.
Kuma a cikin sati 3 yau ga cikin dawo ma kamar baki taɓa yin rashin lafiya ba kamar yadda muke ganin ki.
Na dawo in zo mishi godiya. Wannan ba komai ba ne. Ina da wanda ya fi wannan zan yi mishi. Gaskiya wannan ba wani abu ba ne.
Allah sarki. To shi da kika zo wurin shi Dr. Shehu Sarkin Mayu, an ce miki kafin ki gan shi sai kin ba da wani kuɗi ne?
Ba abun da na bayar. Ba komai da na yi.
Mu hannu biyu kamar
Ba komai da na yi kamar ya taɓa sani na. Ba komai da na yi mishi.
Sai murna, fara'a.
Ba komai da na yi mishi.
Na'am. Mun gode, mun gode, mun gode.
Duk inda na je.
Fadan mai martaba Sarkin Mayu tana godiya. Kuma insha Allah kamar yadda aka saba zai ci gaba da taimakawa al'umma kamar yadda yake yi. Mai martaba Sarkin Mayun Najeriya, kai ma za mu dawo kanka. Ka dai ji irin jawaban da ita mama ta faɗa. Kusan ta ce ma lokacin da ta zo ta zama kamar tsohuwa 'yar shekara 80. Amma yanzu gashi ta zama
80, 50 kam.
Amma yanzu gashi ta zama budurwa. Za ta iya yin kafaɗa ma da yara 'yan shekara 18. Da haka wani sharhi za ka iya yi tsokaci akan wannan, duk da dai wannan ba shine na farko da aka saba zuwa yi maka godiya ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Na farko, wannan godiya ta tabbata ga Sarki Allah, shine mai kowa mai komai, kuma shine ya jarabce ta da wannan masifa da kuma jarabawa ce da Allah ya mata, kuma ya haɗa ta da mutanen da ba za su iya magance abin ba. Ƙarshen abin wannan za ta je wurin shi ya ce wannan wani mata ce ganin shi ma sanda ta biya 200,000 kafin ta ga wannan matan. Da ta je ta ganta kuma sanda ta ce mata abin da za ta biya 3,500,000. Da ita ta ina za ta samu? Mutumin da ya shekara 2 da rabi yana jinya, ta ina zai samu wannan miliyoyi? To gaskiya mutane ya kamata, jan hankali da zan yi na farko wannan, a ji tsoron Allah. Kuɗi, daraja, ɗaukaka, ba abin da ba sa wucewa. Saboda haka a ji tsoron Ubangiji, duk abin da aka kawo aka baka mai karewa ne. Mutumin da yau ka mishi sanadiya har Allah ya sa ka ceci ran mutum ɗaya, to kamar ka ceci ran rayukan duniya ne gaba ɗaya. Haka kuma kai sanadiyan kashe mutum ɗaya, to kamar ka kashe dukkan rayukan duniya ne. Babu wani addinin da ya ce wa kar ka yi taimako.
Kuma babu addinin da ya ce yau ga wadda lalle yau da dole da sai shi ne za ka taimake shi. Masu kuɗi ana taimakon su, talaka ana taimakon shi, kowa duk wanda ya zo a gefen ka, idan gefen da abin da ba naka ba, ba laifi ba ne ka ce ba naka ba. Duk abin da ya fi ƙarfin ka, ka ce ya fi ƙarfin ka. Yanzu wannan baiwa Allah da ta zo, ba komai na karɓa hannunta ba, ta zo ta ganni easy way, tausaya mata ma da na yi lokacin tana magana tana tari, kamar ba za ka yi zaton za ta koma lafiya ba, saboda tuƙi ba za ta iya ba, wannan ba za ta iya ba, ta iya cin abinci kuma ba ta bacci. Duk abubuwan ta faɗa gaskiya ne. In dai za a bata ma ta faɗi bayanan dalla-dalla da kuto, sai ta kwana ta wuni ma ba a gama ba, saboda abubuwan da take gani a mafarki da sauransu. To sanadiyan hakan ne yasa ta kamun zani a ba ma iyali da shinkafa da kuma man gyaɗa. Saboda haka kuma muna godiya, kuma na yi alkawarin insha Allah zan yi amfani da shi. Muna godiya da wannan baiwar da Allah ya bana da kuma muke taimakon al'umma, da kuma wani warakan shi kaga a talabijin ne, wani warakan shi gidan rediyo ne, wani kuma warakan shi zai gani a net ne, wani kuma to amma mutane a ji tsoron Ubangiji. Yawa da yawa wasu suna shiga ne su yi ƙarya da mutane, mutum kuma abin da ba a yi da shi sai ya shiga ya tallata kanshi cewa shi mai yi ne. To akwai masu yin ba ƙarya ne ba, amma yana da kyau mutane a ji tsoron Allah. Wannan baiwa Allah, tunda Allah ba ta lafiya, muna fata dukkan wadda ba su da lafiya, da na nan gida da na asibiti, da wadda suke gidan nawa, da wadda muke tare da su, da na ƙasashe na duniya duka, Allah ba mu kowa lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna ƙara godiya ga masoya namu na duniya, da wadda muka sani da wadda ma ba mu san ku ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya ƙara wa ƙasar mu lafiya da albarka da yalwa, albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya ƙwarai.
Na'am, to jama'a, a kun dai ji hiranmu da ita wannan baiwar Allah da kuma shi Alhaji Shehu Sarkin Mayu, da fatan Allah zai ƙara wa Dakto lafiya kuma ya bashi ikon taimakon al'umma. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.